Cikin matsala.
Nan gidanki ne ko kuma?
Nan gidana ne.
Nan kika kwana?
Nan naka kwana ne.
Nan ne ga hilin ganin kika kwana kullun?
Mm.
Ga ana sanyi, ba ki jin sanyin?
Ina jin sanyi.
Kina jin sanyi?
Mm.
Ya kika ji da daddare?
Niya ka gane. In na kwanta ne zani uku na ruha da shiya, zani huɗu na ruha da shiya, zani biyu na ruha da shi da saboda wanga sanyi.
Kina jin sanyin ƙwarai kenan.
Mm.
Nan inda kuke zanne menene?
Ɗaki na ne.
Ɗakin ka ko nata?
Wanga ɗakin ta ne, ni ga naucan ne, duk suna cikin matsaloli.
To amma na ga wurin kamar buɗe yake, sake yake ta ko ina, babu wani abu da ke nuna alamar ɗaki ne. Me ya faru ya kasance haka?
Abin da ya faru, wanga nan warewar da kun ga yayi bai wuce kwatankwacin sati 2 ba, ita ta tarwace wanga wurin. Da ta Da ta tarwace ko can na rurruhe shi ne kan gani dai ba ƙarhi gare ni ba.
Ya faɗi.
To ko da ta tashi ta buge wanga gini, sannan kuma ta buge wancan, shi a sanadin ni kace da lamarin, ni hirgita, ni ina neman irin inda zan bi Allah shinka azani tare da ku, ina neman taimako ga Allah.
Nan wurin da muke ciki ana rayuwa cikin wurin?
Eh, ana rayuwa ciki, tun da nan ne dai ita ka kwana kan wadda take haka Allah ya ta, sai Allah ya ɗauke mata samacin da abubuwan da a ciki, don ni in ni kwana 3 nan ina iya ma mutuwa saboda sanyi, amma kaga komi bai damuwa da ita.
Ita nan ta kwana?
Nan taka kwana.
Nan taka rayuwa?
Nan taka rayuwarta.
Duk wannan sanyin da aka Kuma in mun ka diba wurin zamu ga hilin Allah ne ta'ala, ga hili ko in ce ɗakin ne da Ta kashe shine ya koma haka.
Duk sanyin ga da aka yi waje take. ta kashe. Kwatankwacin kwananta nan ne gaskiya ga hilin fayau haka.
Yanzu nan taka rayuwa gaba ɗaya?
Bai sati ba.
Yanzu nan taka kwana?
Nan taka kwana, komi nata nan taka yiwa, in ta hita ta yo yawon ta, ta yo baranta, ta taho da abun da za ta ci, ba wata matsala. Akwai magungunan da nika bata, in ni bata ta sha shi kenan. Sanadin wagga wace abun, wani turare ne wani mutum ya bani, ko da ni turara mata wajen sau uku zuwa huɗu, gudan na zo in yi shi sai ta kwaɓe shi, sai wannan abun ya tashi. To ina tsammanin iskar ne ya hita don ta ƙara samun lahiya bisa ga yadda take wannan lokacin. Takan ku ina son a taimakan a ɗauke ta a kai ta ma'aikatan wurin magani.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan labaran Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'ummar mu a shigo domin taimakon rayuwarsu. Wannan dattijo da gani dattijo ne ɗan kimanin shekara 70 da ɗuriya. Wannan 'yarsa ce mai kimanin shekara 18 a duniya. Tun tana shekara 8 ta kamu da rashin lahiya, wanda kuma tun a lokacin mahaifiyarta ta rasu. Wanda wannan dattijo shi ɗaya ke kwana da wannan yarinya a cikin wannan gida, kasancewar ya aurar da yayarta. Wanda suna kwana a wannan gida, duk lokacin rashin lafiya ta taso, dukkanin abun da a wannan gida sai ta tuture shi, ya kasance ya faɗi. Wanda wannan wuri da muke gani nan take rayuwa, nan take kwana. Duk da cewa ko shi da dattijo mai shekaru da yawa ya tabbatar da cewa in ya kwana 2 nan zuwa 3 to komai yakan iya samuwa ta yi, amma ita a nan take kwana kamar za ku ji daga bakin shi da kuma bakin ta baki ɗaya. Wanda ɗakin ne ko in ce gidan ne, idan muka diba za mu ga cewa an rushe a ɗakin da take kwana, duk da gidan bakin magudanar ruwa yake, amma dai lahiya lau suka rayuwarsu a wurin, sai sanadiyar wannan matsala da take da ita shi yasa ta rushe wurin. Wanda yanzu haka a nan duk sanyin gara ake, duk sanyin gara ake ciki, nan take kwana a sararin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ita kanta ta bayyana cewa takan ji ɗari, matuƙar ɗari, sai dai nan ba da za a yi ne yasa dole ta kwana wurin. Shi kan shi mahaifinta ya tsufa, 'yar sana'a ce kai ɗan sai da 'yan tarkami tsahi, wanda bai wuce a ɗan samu abun da an ka ci ba, sai kila 'yan dillanci da ya samu ya ɗan samu abincin da ya ci. Wanda haka ne yasa ya kirawo mu mun ka tattauna da shi ya domin mu bayyana muku halin da yake ciki, ko Allah sa wani ko wata ko kuma dukkanku Ga cewa akwai kowa dai akwai irin damar da yake da ita domin taimakon wannan bawan Allah. Waya Allah na farko shine a kai wannan iya tashi asibiti domin ta samu lafiya, ko kuma wurin masu maganin da ya kamata ta samu lafiya. Abu na biyu shine inda take kwana, wurin kamar yadda muke gani ta rushe shi, a hilin Allah take kwana. Wannan shine kusan babban matsalar da yake fuskanta da ita a wannan duniya. Mun saba ɗora muku bidiyon al'umma kuma kun saba taimaka masu. Wannan bawan Allah da wannan bawan Allah suna cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke neman tallafi da agaji gare ku, gare mu, domin hitar da su daga cikin wannan rayuwa. Dukkanin inda ka ga wanga bidiyo, to akwai damar da kake da ita domin taimaka ma waɗannan bawan Allah. Abu na farko da suke buƙata shine ɗaya daga cikin abubuwan na faɗi ba, kila akwai mai damar da zai iya kai wannan yarinya asibitin da ake kula da masu matsala ire-iren nasu, ko kuma kila wani mai kula da matsala irin nasu. Abu na biyu shine a gina masu wannan wuri wanda an riga an rushe shi, ga hilan Allah subhanahu wataala suke kwana, wanda in sun samu haka, wannan mutum guda yana iya yi ne, ba wasu abu ba ne wanda ke cin kuɗi da yawa ƙwarai da gaske ga wasu masu kuɗi daga cikinmu, ko kuma kila tarbaci wanda an ka saba. Na san cewa ₦50 ɗin da zaka turo, ko ₦20, ko ma ₦10 domin taimaka ma waɗannan bayan Allah, za ta taimaka wajen gina rayuwarsu ko kuma kila hitar da su daga cikin halin da suke ciki. Ga duk wanda yake da hali zai iya tallafa masa da ko menene yake da hali da shi domin hitar da su daga cikin wannan hali da suke ciki. Duk wanda yake ga wannan bidiyo yana son ya taimaka masu, zai iya kiran lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma ya zo wannan unguwa ta Gadan Malam Abashi, daga ma kan gadar yana hango wannan gida domin ya ga abin da zai iya domin taimaka ma waɗannan bayan Allah. Mai kuma son ya taimaka masu kila daga nesa da wani abu, ko da bakin naira ne har zuwa naira nawa, domin a samu a haɗa a gina masu wannan ɗaki, zai iya tura tallafi ne ta asusun ajiyarmu na banki wanda mun saba sawa kuma kun saba tallafa ma al'umma. Za ka iya tura tallafinka a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna kamar haka: Mai Biredi Media Consult, bankin UBA ne, a lambobi kamar haka: 10266678006. Ga wanda zai tura tallafi ne, ko da naira kake da hali, za ka iya turo a wannan asusun ajiya na banki domin tallafa masa, domin yi masu abin da dace a wannan gida nasu, ko kuma kai wannan yarinya tasu a wajen mai maganin da dace, kasancewar ƙarhin mahaifinta ya ƙare ƙaf. Haka zalika addu'a muhimmin abu ce gare mu ga wannan baiwar Allah, ko kuma kila tura wannan bidiyo ga al'umma domin su gani su taimaka, shi ma muhimmin abu ne. Kowa yana dama da zai iya taka domin taimakon waɗannan bayan Allah. Ga dai cikakken zanta da mun yi da wannan bawan Allah da kuma 'yarsa a cikin wannan ɗaki da suke rayuwa. Allah ba mu ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah. Baba, me a cikakken sunanka?
Yusufa nike.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 65.
Nan da muka ganka zaune, me kake nan wurin?
Nan ne gidana ne, ni adda abuna, ni Allah ya bashi.
To nan da kake zanne fa?
Gidana ne.
Na ga wurin kamar shara, kamar bola, kamar abin ga. Menene wurin?
To ta ɗauro ne saboda ita wannan yarinyar ita ce ba ta da lafiya, kwatankwacin tana da shekara 8 wanga abu ya same ta. Yanzu aƙallan ta shekara 10 da wani abu tana cikin wagga matsalar. Ban da matsalar da ka damuwa ta in ba tata ba, saboda in abun ta tashi tana duk ita sanadin duk ta tutture man gini. Yanzu kuma in ta hita, tana hita ta dawo ta kwanta da sauransu, babu matsala. Kuma ana magana komi da ita, amma radda abun ya tashi, ni kan kaina, ni da na haihe ta, sai abun ya ban tsoro, ta ture gini, ta kashe man tukane, ta yi menene, duk ɓanna tana iya man. Ba ɓannar da ba ta iya yi.
Nan inda kuke zanne menene?
Ɗaki na ne.
Ɗakin ka ko nata?
Wanga ɗakin ta ne, ni ga naucan ne, duk suna cikin matsaloli.
To amma na ga wurin kamar buɗe yake, sake yake ta ko ina, babu wani abu da ke nuna alamar ɗaki ne. Me ya faru ya kasance haka?
Abin da ya faru, wanga nan warewar da kun ga yayi bai wuce kwatankwacin sati 2 ba, ita ta tarwace wanga wurin.
Ya faɗi.
Da ta tarwace, ko can na rurruhe shi ne kan Gani dai ba ƙarfi gare ni ba. To ko da ta tashi ta buge wanga gini, sannan kuma ta buge wancan, shi a sanadin ni kace da lamarin, ni hirgita, ni ina neman irin inda zan bi Allah shinka aza ni tare da ku, ina neman taimako ga Allah.
Nan wurin da muke ciki ana rayuwa cikin wurin?
Eh, ana rayuwa ciki, tun da nan ne dai ita ka kwana kan wadda take haka Allah ya ta, sai Allah ya ɗauke mata samacin da abubuwan da a ciki, don ni in ni kwana 3 nan ina iya ma mutuwa saboda sanyi, amma kaga komi bai damuwa da ita.
Ita nan ta kwana?
Nan taka kwana.
Nan taka rayuwa?
Nan taka rayuwarta.
Duk wannan sanyin da aka Kuma in mun ka diba wurin za mu ga hilin Allah ne ta'ala ga hili, ko in ce ɗakin ne da Ta kashe shine ya koma haka.
Duk sanyin ga da aka yi waje take. ta kashe. Kwatankwacin kwananta nan ne gaskiya ga hilin fayau haka.
Yanzu nan taka rayuwa gaba ɗaya?
Bai sati ba.
Yanzu nan taka kwana?
Nan taka kwana, komi nata nan taka yiwa, in ta hita ta yo yawon ta, ta yo baranta, ta taho da abun da za ta ci, ba wata matsala. Akwai magungunan da nika bata, in ni bata ta sha shi kenan. Sanadin wagga wace abun wani turare ne wani mutum ya bani, ko da ni turara mata wajen sau uku zuwa huɗu, gudan na zo in yi shi sai ta kwaɓe shi, sai wannan abun ya tashi. To ina tsammanin iskar ne ya hita don ta ƙara samun lahiya bisa ga yadda take wannan lokacin.
To Allah ya ƙara bata lahiya.
Amin, amin.
A ina innata?
Innata ta daɗe da rasuwa, don innata ta shekara 10 da rasuwa. Mata ta uku na yi, mace uku ne ɗaura ma aure na aure su, don ɗaya in zanna ba ni son zama ba mata. Sanadinta duk sun ka hita.
Saboda me suka gudu?
Kowace sai ta ce ba ta iya zama da ita.
To Wannan ɗakin, wannan ginin na ga ko ina kusan ginuka ne sun haɗi.
Saboda ba ta da lahiya. Ba wanda za a yi samu daidai yadda ta kamata in tana nan. In abun nata ya tashi babu abun da ba ta iya yi. Amma wancan guda ta ture guda ɓannan ruwa ce, wanga layin da ka gani shi gaskiya ɓannan ruwa ce. Amma wancan ita ta ture shi, ita ta ture wanga, wanga ɗakin ita ta wace shi.
Subhanallah. To ke baba sana'a mi haka yi?
To ina sai da takalma, ina sai da suturori, ina dillancin gidaje. Duk ina sai da, ina wagga sana'a. In na hita ina da lamari wanda ba ni da wani faɗin rai, duk abun da ya kamata in gani in sayi, in samu wani abu ina iya tara shi in sayi.
Ina 'ya'yanka suke saura manya?
To ɗiyana waɗanda manya waɗanda na fara samu, na samu ɗiya wajen guda 12 waɗanda na rasu. Yanzu daga ita wagga yarinyar sai yatta su annan raye, yar tana can wurin aure.
Su ita lahiya lau take?
Eh, lahiyar ta lau.
Ita wagga kimanin shekarar ta 10 haka?
Eh.
Yan shekarar ta, in na fahimta, shekarar ta 18
Eh, ta kai 18.
To yanzu baba menene a fatanka ko mi haka so?
Ni abin da a fata na, abin da nika so bisa ga suturar da Allah ya maku, Mun biyo ta kan ku, ina son a taimakan a ɗauke ta a kai ta ma'aikatan wurin magani.
Yamma al'umma.
Sannan kuma ina neman taimakon a taimaka ma a gyara man gidana saboda Allah za a yi.
To Allah sa mu dace. Baba, idan mutum na so ya zo ya ga wanga gida, a wace unguwa haki?
Niya, in ka ce gadan Malam Abashi, kaga gada can. To in Gadan Abashi, da ka ce gadan Abashi, ka ce Isuhu Dillali.
Na ganta.
Da ka ce Isuhu Dillali, duk Sabon Gari ina ganin kai, kai ina cewa duk an san ni. Sabon Gari.
To Allah sa mu dace.
Na gode. Na gode.
Me a sunanki?
Ruƙayya. Ruƙayya.
Nan da muke ciki, cikin me muke?
Nan niya cikin matsala.
Nan gidanki ne ko kuma?
Nan gidana ne.
Nan kiha kwana?
Nan naka kwana ne.
Nan ne ga hilin ganin kiha kwana kullun? Ga ana sanyi, ba ki jin sanyin?
Ina jin sanyi.
Kina jin sanyi? Ya kika ji da daddare?
Niya ka gane. In na kwanta ne ni. Zani uku na ka ruha da shiya, zani huɗu na ka ruha da shiya, zani biyu na ka ruha da shi da saboda wanga sanyi.
Kina jin sanyin ƙwarai kenan?
Mm.
To kina so a taimaka maki a gyara maki nan inda kika kwana?
Kullum sai na yi addu'a. Na ce Ubangiji Allah shi bani mijin da na aura. Ya sai mana kaya da cibobi da kayan cin abinci da robobi da tukunya da abun ganga. Da wancan abun.
Mangal ko?
Eh.
Yawwa.
Na ruwa waɗanda aka ɗobo randa wadda aka ɗobo ma ruwa ana zubawa.
Randa. Kina fata kenan Allah baki lafiya ki sami miji ki aura ko? To wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka maki da duk damar da yake da ita? Wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka maki da duk damar da yake da ita domin taimakon rayuwarki?
Namiji zan kira.
Eh?
Namiji.
To kira.
Ina namiji yake?
Eh?
Ina namiji yake?
Cewa ne wani kira zaki ga al'umma na taimake ki?
Wani taimako kika so a maki?
Wanga naka so ya taimaka min.
Yanzu ga rayuwarki, wani taimako kika so a miki ga rayuwarki? Ki ji daɗi.
Lahiyar ki kika bi
Kina so a taimaka miki lahiyarki, a gyara miki wurinki ko?
Lahiya ta naka biɗa.
Yawwa.
Lahiya kika so ki samu ko? To Allah ya baki lahiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.